أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Afrilu, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, gwargwadon fahimta wadda Allah ya ba mu, wanda yake a jiya mun kwana ƙarshen Suratul Jinni. A yau za mu tashi a farkon Suratul Muzammil, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Suratul Muzammil. Wannan sura ana kiranta Suratul Muzammil. Makkiyatun, Allah ya saukar da ita daga birnin Makka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aw illa qawlahu, ko kuma an ce duka surar ta sauka ne a Makka, sai kawai wannan aya ta ƙarshe da Allah ce, "Inna rabbaka ya'lamu," har zuwa ƙarshen sura. Ila akhiriha fa madaniyun, aka ce wannan aya ta sauka Madina. 19 aw 20 aya. Wannan sura tana da ayoyi 19 ko kuma 20. Abinda wannan sura take koyarwa, sha'anin wannan sura kamar sha'anin surorin da aka saukan ne a Makka. Maudu'in sura yana kewaya akan abubuwa guda huɗu. Na farko, tabbatar da kaɗaitar Allah da samuwar Allah da cancanta bauta masa shi kaɗai ba tare da kowa ba. Na biyu, tana magana game da tabbatar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah ne ya aiko shi, ba kamar yadda mushrikai suke cewa shi ba manzo ba ne. Abu na uku, tana magana game da tayarwa bayan mutuwa da kuma kasuwan mutane gida biyu, waɗansu mutane su tafi zuwa aljanna, Allah ka samu cikinsu, waɗansu kuma su tafi wuta, Allah ya tsare mu. Babban abin da suran mai girma take kewaya, tana kewaya ne game da abin da ya shahi shakhsiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda sura take yin magana game da tsayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsayuwar dare da karanta littafin Allah da yake yi. Allah ya magana da Annabi magana mai taushi, wannan wanda ke ishara ga nunawar himmatuwa da kulawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala game da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, sura mai girma ta yi magana game da ainihin masu ƙaryata Alƙur'ani mai girma. Sura ta yi magana game da makomarsu da abin da Allah ya musu tanadi a ranar alkiyama idan ba su yi imani ba. Kamar yadda sura ta umarci manzo sallallahu alaihi wasallama da hankuri wajen isar da wannan saƙo ga mutane, ya jure ma cutarwar da yake haɗuwa da ita da izgili, ya yi haƙuri, Allah zai ba shi nasara, zai taimake shi kamar yadda ya taimaki manzanni kahinsa. Haka sura mai girma ta yi magana Gurguje game da ba da misali da cikin masu ƙaryatawa waɗanda sun ka gabata, ta ba da misali da Fir'auna, at-taghiyatul jabbar, wanda Allah ya kuma da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma bai imani ba, amma daga ƙarshe Allah ya kama shi, ya nutsar da shi a cikin teku, shi da mabiyansa. Wannan dan ya zama abin lura da wa'azi da gargaɗi ga waɗanda suka yi aiki irin nashi, cewa abin da ya faru ga waɗancan mutane suka gabata, to baya nesa ga ya faru gare su idan su ma suka doge akan kafircinsu. Kamar yadda sura mai girma ta ɗauko ta bijiro da bayanin tashin alkiyama da abubuwan da za su gudana a farfajiyar alkiyama da tsarmukan da ke cikin ranar alkiyama, ta yadda Allah ya siffaita yinin nan na alkiyama da cewa saboda tsananin firgitarsa da tashin hankalinsa da abubuwan da ke cikin shi na ban tsoro, ya kai babin da jariri yana iya tashi da hurhura saboda tashi hankalin wannan yinin. Ba ma wannan ba, ya nuna firgita tashin alkiyama tana sa sammai bakwai ɗin nan da muke gani su tsatsage su faɗo saboda firgitar wannan yini. Manufa ga wannan, tsoratar da bayin Allah muminai akan daina ayyuka waɗanda suke marasa kyawu da ƙara riƙo da addini riƙo na gaskiya da bautar Allah ba tare da wasa ba. Sannan waɗanda suke kafirai ne su kuma ta zama gargaɗi gare su don su karkato su yi imani don su samu su kuɓuta daga azaban wannan yinin. Sura mai girma ta ƙare da abin da ta fara da shi na umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam da qiyamul laili, wato tsayuwar dare. Sura ta ƙare da wannan. Allah ya ce, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak," har zuwa da ƙarshen sura. Sannan daga ƙarshe sura ta umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da muminai akan neman Allah gafara ga duk abin da ya zan ya riga ya gabata na laihukan su bayin Allah muminai. Lalle Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai jinƙai ne, kamar yadda za mu ji waɗannan bayanai a cikin wannan sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓe da tufafinsa, ai annabiyu, wato annabi. Wa asluhu, asalin almuzammil, almutazammil, wato da ta'un. Udgimati ta'u fi zayi, sai an ka shigar da ta'un a cikin zayu, sai an ka ce muzammil. Ay almutalaffifu bi thiyabihi, ya wanda ya lulluɓe da tufafinsa, hina maji'il wahayi lahu, lokacin da wahayi ya zo masa, khawfan minhu, don tsoro daga gare shi, li haibatihi, ga kwarjininsa. An ce wannan ya faru ne domin ita ce sura ta biyu wadda ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Iqra, bayan ayoyin nan guda biyar da sun ka fara sauka, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa allamal insana ma lam ya'lam. To bayan wannan, to sai suratul Muzammil ta sauka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada a kogon Hira, to lokacin ne mala'ika Jibril ya zo masa. Manzon Allah ya firgita, ya ji tsoro, ya sheƙo ya taho gida inda matarsa Khadija radiyallahu ta'ala anha, wadda yake ta zama kamar wato abokiyar shawara ta gaskiya wadda ke taimaka manzon Allah da shawarwari na gari. Annabi ya zo ya ce, "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Laqad khashitu ala nafsi, hakika na ji tsoro ga kaina." Shikenan sai Hadija ta ce, "Kalla, wallahi la yukhzika Allahu abadan." Ta ce, "A'a, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba har abada ya manzon Allah. Innaka latasilur rahima," ya ce, "kai kana sadar da zumunta." To duk mutumin da ya zai yana sadar da zumunta, Allah bai kunyata shi. Wa taqri dhaifa, kana liyafa ga baki in sun ka sauka gare ka. Wannan yana cikin kyawawan ɗabi'u. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana taimaka ma mutane akan musibu na gaskiya, wanda wani tsanani ya samai na talauci ko rashin lahiya ko wani abu, kana taimakawa. To mai irin waɗannan halaye Allah bai kunyata shi.
Khadija ta gaya masa wannan maganganu, manzon Allah ya samu sacewar zuciyarsa. To a wannan lokaci ne, lokacin da aka lulluɓe shi, to sai mala'ika Jibril ya zo ya kira shi da halayyar da yake ciki ta lullubewa da tufafin, sai ce: "Ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓe da tufafinsa." In muka dubi a cikin wannan kira, akwai nau'i na girmamawa da ɗaukakawa da mutuntawa wadda Allah yake wa annabi, wadda ta wuce kowane irin mahaluki. Duka annabawa da suka gabata, kowane Allah yana kira ne da sunansa, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah bai kira shi da sunansa ba a cikin Alkur'ani kaf gaba ɗaya, sai dai ya kira shi da siga ta annabi ko siga ta manzo, ko kuma ya kira shi da wata halayya wadda yake cikinta kamar irin nan. Can Allah ya kira shi a Suratul Ma'ida: "Ya ayyuhar rasulu, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbik." Sannan ya kira shi cewa ya ayyuhal muzammil, kuma ya kira shi ya ayyuhal muddathir. Amma ka ga cewa an ce ya Muhammadu, babu shi Alƙur'ani. Amma duk sauran annabawa Allah ya kira su ya Ibrahim, ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, ya Zakariya inna nubashshiruka. Duk Allah ya kira sunayensu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai kama sunansa ya kira shi ba, saboda me? Don ɗaukaka shi da girmama shi da nuna shi ne mafificin dukan halitta Allah a bayan ƙasa. To Allah ya kira shi da wannan. To dai kira shi sai ce masa: "Qumil laila, ka tsayu dare, ai salli, kai sallah, illa qalila, sai kaɗan daga cikin dare." Wato daren ka tsayu kai sallah kaf ɗin daren gaba ɗaya, sai kaɗan daga cikin daren. Sai ce nisfahu, rabin daren, wato ka tsaye rabin dare. Badalun, shi nisfahu badali ne min qalila, daga qalila ɗin can. Wa qillatuhu, karamcinsa, bin nazari, in aka yi duba ne, ilal kulli, ga dukan daren. Wato ka tsayi dare sai kaɗan, rabin daren, awin kus, ko ka rage, minhu, daga rabin daren, ai minan nisfi, daga rabin daren, ƙalilan, kaɗan, ila thuluthi, ya zan ka tsayu ɗaya bisa uku na dare ɗin. Au zid alaihi, ko kuma ka ƙara akan rabin daren, ila thuluthaini, zuwa kashi biyu cikin uku. Wa au ɗin nan litakhayyiri, an ba Annabi zaɓi ne. Wato ma'ana a nan Allah yana umurta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya tsayu rabin dare, ko kuma ya rage wani abu kaɗan daga cikin rabin dare, ko kuma ya ƙara kaɗan. Wato ko ya tsayu ɗaya bisa uku na dare, ko ya tsayu rabin dare, ko ya tsayu kashi biyu cikin uku na dare. Kada ya ƙara sama ga kashi biyu cikin uku, kada kuma ya rage daga ɗaya bisa uku. Shine abin da aya take nuni. Wannan cewa ƙumil laila umarni ne. Malamai mafiya sun ta zuwa ga cewa wannan umarni na wajabci ne. Wato Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa dole ya zama ya yi ƙiyamun laili da shi da al'ummarsa gaba ɗaya. Duk da daga baya za mu ji cewa an shahe wannan wajabci ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam har yau wajabcin yana nan a kansa, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ambata, wanda kuma shine mazhabar Imam Malik, cewa wajabcin qiyamul laili yana nan tare da Annabi, amma al'umma tai Allah ya ɗauke musu. Menene manufa ga kawo wannan umarni na cewa Annabi ya tsayi dare? Kun ga lokacin da wahayi ya sauka gare shi na iqra, kaga zan Annabi a wannan lokaci don ba a ce gaya mu kowa ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya san irin nauyin da Annabi zai fuskanta, da kuma dokoki waɗanda suke masu nauyi, waɗanda Allah zai bashi, wanda zai kira al'umma zuwa ga riƙo da waɗannan dokokin. To ɗabi'a ta rayuwa, duk abin da ta saba da shi, to raba ta da shi abu ne mai wahala. To aka ga cewa al'umma suna cikin duhu na kafirci, suna cikin duhu na jahilci da ɓata. Sai Allah ya aiko Annabi cewa zai kira mutane zuwa ga hanyar Allah. To menene guzurin da zai taimaka mai na hankuri da juriya game da ɗaukar wannan nauyi na kira zuwa ga hanyar Allah? To sai aka umarce shi da shi mabiyansa cewa su yi ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili wannan tarbiyya ce ta ruhi, tarbiyya ce ta jiki.
Jiki zai saba, babu kasala a cikinsa, sannan ruhi zai tsalkaka, zuciya ta tsalkaka, ta yi ƙwari, imani ya samu ƙarfi a cikin zuciya. Wannan ƙiyamun laili tana haddasa wannan. To sadda ya zamanto ya wannan tsayuwar dare, kun ga ya kakkaɓe hutawa da kuma son tsunduma cikin rayuwar duniya. To sadda ya samu wannan tarbiyya, to wannan tarbiyya za ta ba shi damar ɗaukar dukkan dokokin da za a jeho masa. To shine manufa game da umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'umma tai game da wannan. Allah ya ce, "Warattilil Qur'ana," kuma ka karanta Alqur'ani, ai tasabbat, ka tabbatu fi tilawatihi, ga karatunsa, tartila, karantawa. Ma'ana ka karanta Qur'ani lokacin da kake tsayuwa cikin sallar dare, karatu daki-daki, karatu wanda za ka rarrabe haruffa, ya zamanto kowanne ka fitar da shi irin yadda ya kamata. Ma'ana ka karanta shi dai da tajwidi, kuma kada ka yi karatu mai sauri, ka yi shi a hankali, ta yadda wannan karatun a hankali zai sa ka yi tadabbur, ya zan kana lura da abin da kake karantawa, kuma ka tasirantu da abin da kake karantawa na ayoyin Alkur'ani, inda umarni yake, da inda hani yake, da inda wata kissa take wadda Allah ya kawo, za ya maka sauƙin lura da tunani game da abubuwan da ta ƙunsa. To shi yasa aka yi umarni da karatu daki-daki. Wannan kenan ya nuna mana wajibi ne ga wannan al'umma su yi ƙoƙari koyon karatun Alƙur'ani kamar yadda Allah saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta hanyar karanta shi da tajwidinsa da ƙa'idodinsa, kamar yadda Ibn al-Jazari ya ambata a cikin littafinsa Al-Jazariya, yake cewa: "Al-akhdhu bit tajwidi hatamun lazimun, man lam yujawwid al-Qur'ana athimun, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala." Riƙo da tajwidi dole ne, wajibi ne, tilas ne. Duk wanda bai karanta Qur'ani da tajwidi ba, to ya saba ma Allah. Domin Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani da tajwidi, kuma haka ne Alƙur'ani ya sadu gare mu. Don haka maganan ka ce kai ba Balarabe kake ba, ba hujja ba ne. Domin Allah ya saukar da Ƙur'anin da harshen Larabci, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan. Don haka sai ka koye shi da harshen Larabci. Abinda ka kasa wanda baka iyawa, wannan Allah ya san baka iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dole ne ga kowane musulmi ya koyi karatun Alƙur'ani. Sannan malamai suka ambaci karatun Ƙur'ani yake da maratib guda uku. Akwai tartil ɗin nan wanda ita ce mafificiya, shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na karatu daki daki, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantawa daki daki, ta yadda da kana son ka lissafa harufan da manzon Allah karanta, za ka abin nan lissafa. Kuma idan ya kai ga wata aya ta azaba, sai ya tsaya ya roki Allah kariya gare ta. In ya kai ga wata aya ta rahama, sai ya tsaya ya roki Allah wannan rahama. Haka Annabi ke karatu. Akwai kuma marhala ta biyu, shine tadwir, karatu matsakaici. Shi ba sauri ba, shi kuma ba abin nan, ba jinkiri ba. Sannan akwai marhala ta ƙarshe, shine karatu da sauri, shine ake ce ma hadar kenan. Wancan a tartili, sannan tadwir, sannan hadar. To ka karanta Alƙur'ani daki daki. Me yasa muka umurce ka da waɗannan abubuwa guda uku? An ka ce ka tashi ka tsayu dare, ka yi sallah a cikin waɗannan sa'o'i da an ka ambata, sannan ka karanta Alƙur'ani a cikin sallar. Allah ce, "Inna sanulqi alaika."
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Inna, Allah ce, abin da ya sa muka umurce ka da ka yi wannan, da kai da al'ummarka, domin lalle mu sanulqi alaika, wato za mu yi maka wahayin ƙaulan, magana, ai ƙur'anan, ƙur'ani shine ƙaulu a nan, saƙila, magana mai nauyi, ai mahiban, magana mai kwarjini, au shadidan, ko kuma magana mai tsanani. Me yasa aka ce ma Ƙur'ani ƙaulan saƙila? Lima fihi min at-takalifi, domin abin da ke cikin Alƙur'ani da dokoki, dokokin da ke cikin Alƙur'ani nauyi gare su. An ambace su masu nauyi saboda zamansu sun saba ma abin da mutane sun ka saba da shi kafin zuwa Alƙur'ani. Ko kuma an kira shi ƙaulan saƙila, aka ce magana mai nauyi, sai aka ce akan munafikan Allah. To gare su ne yake da nauyi, domin shi Alƙur'ani yana tona asirran munafukai, yana ɓata addinin da suke yi. Kaga ya zama ƙaulan saƙila. To za mu aiko, za mu saukar da wannan Alƙur'ani gare ka, shi yasa muka umurce ka da cewa wato ka yi sallah don ka tarbiyyantu, al'ummarka kuma ya zamanto su ma sun tarbiyyantu. Ko kuma an kira Alƙur'ani an ce ƙaulan saƙila, magana ce mai nauyi, domin ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi sallama cewa idan an kayo wahayi zuwa gare yana saman taguwa tai, to sai Annabi sallallahu alaihi sallama taguwar ta aje kirjinta bisa ga ƙasa, sai ta durƙusa kafin ji mala'ika Jibril ya zo, don ba ta iya motsawa lokacin da wahayi yake sauka ga manzon Allah, ko motsi ba ta iya yi har sai Jibril ya ɗaga, saboda nauyin Alƙur'ani din. Aisha ta ce radiyallahu ta'ala anha, hakika na ga manzon Allah wahayi na sauka gare shi a cikin yini mai tsananin sanyi. Jibril ya yanke daga manzon Allah bayan ya ƙara wahayi. A wannan lokacin zaka goshin manzon Allah na tsiyaya da zuha. Wato ana cikin lokacin tsananin sanyi, amma saboda Ƙur'ani ya zama ƙaulan saƙila, duk wannan sanyi bai hana manzon Allah ya jiƙe da zuha saboda nauyin Alƙur'ani mai girma. Inna nashi'atal layl.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Inna nashi'atal layl, lalle sa'o'in dare, tsayuwa sa'o'in dare, ay alqiyam, tashi, ba'da naumi, bayan mutum ya yi bacci, hiya ashaddu wata'an, ita ce mafi tsananin dacewa, ay muwafaqata sam'i lil qalbi, ya yi zama daidai, ji yayi daidai da zuciya, ala tafahumil Qur'ani, ga fahimtar Qur'ani. Wato lokacin da mutum ya tashi cikin dare, zaka ji duk saututtuka sun natsu, ba wata rigima, ba wata hayaniya. To in mutum ya tashi yana karatun Alkur'ani, to abin da yake karantawa ya yi shiga cikin zuciya ta kuma ya fahimtarsa. Shine ma'ana inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an. Tsayuwan nan cikin dare, sa'o'in dare, ya fi tsananin dacewa ga ainihin fahimta abin da kake karantawa. Wa aqwamu, kuma ya fi zama daidaita, wato mahi bayyana, ƙilan ga magana, ai abyanu qaulan, shine mahi bayyanan magana. In ka karanta ka fahimci abin da kake karantawa, kuma ya zamanto ka tasirantu da shi, ka ɗabbaka shi. Shi yasa muka ce ka tashi a cikin sa'o'in dare. Na'am.
إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Inna laka, kuma lalle kana da, fin nahari, da rana, sabhan, kai da komo, ɗawila, mai tsawo. Shi yasa muka ce ka tsayi cikin dare, saboda da rana kana taya wajen harkokinka na rayuwa. Ai tasarrufan, kana kai da komo, fi ashgalika, ga shagulgullanka. La tafarag fihi, baka samun dama da lokaci ciki, litilawatul Qur'ani, ga karatun Qur'ani. Shi yasa ba mu azama wannan da rana ba, mun ka ce da daddare ka tsayu da karatun Qur'ani da tsayuwa cikin sallah. Wadhkur isma rabbika, kuma ka ambaci sunan Ubangijinka. Ai kul, ka ce bismillahir rahmanir rahim, fibtida'i qira'atika, in zaka fara karatu. Idan zaka fara karatu, ka fara da basmala. Wata batal, kuma ka yanke, ai in qati ilaihi, ka yanke zuwa ga Allah, fil ibada, wajen bauta. Tabtila, yankewa. Masdar, shi tabtila masdari ne na battala. Ji abihi, an zo da shi ri'ayatan lil fawasil, don kiyayewa ga fasila, wato ƙarshen aya. Wa huwa malzumu tabattul. Na'am.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Rabbul mashriqi, wato wannan kace ka yanke zuwa gare shi wajen bauta masa.
Shine ubangijin inda rana take fitowa, wal maghribi, kuma shine ubangijin inda rana take faɗuwa. La ilaha illahu, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa sai shi, shi kadai ne. Kun ga cikin maudu'in suran maganan kadai ta Allah da bauta. Fattakhizhu, ka riƙe shi, shi Allah nan, wakila, ya zama madogara, ay mawkulan lahu umuraka, wanda za ka mayar da al'amuranka duka gare shi. Kakka dogara ga kowane irin mahaluki, ka dogara ga Allah, shine mai isa maka dukan al'amuranka. Na'am.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wasbir, kun ga can bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara bayani mu'amalar da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi sallama da mahaliccinsa, to yanzu sai zo yana bayani game da mu'amala wadda ya kamata ta kasance tsakanin Annabi sallallahu alaihi sallama da bayan Allah. To shine yake bayani na ya ce wannan sako da muka aiko ƙarshe zuwa ga mutane yana buƙatar wa'annan abubuwa da ata yi. Wasbir, kai haƙuri, alama ya ƙuluna, ga duk abin da suke faɗa maka, ai ku faru maka, kafiran maka, min azahu, na cutarwarsu. Duk cutarwar da za su yi ma, ka yi haƙuri, domin idan babu haƙuri to saƙon ba zai isu ba. Wahjurhum, ka ƙaurace musu, hajaran, ƙauracewa, jamila, mai kyau, ai la jaza a fihi, wadda babu raki ciki. Wato ka yi haƙuri ka ƙaurace musu duk maganganun da suke gaya maka, to kai kakka mai musu da abin da suka yi maka. Wa haza, wannan aya, qabla al-amri bi qitalihim, ta zo ne kafin a umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yaƙe su. Yana nuna kenan ayat an shahe ta, an shahe wannan hukunci nata da ayat jihadi, ita ta shahe ta. Wannan wato saboda a wannan lokaci musulmi a garin Makka suna 'yan kaɗan, ba su da yawa, sannan kuma ba su tarbiyyantu ba tarbiyya mai ƙarfi ta imani a cikin zuciyarsu, sannan ba su da makamai, sannan gashi ba su da yawa. Ta wannan lokaci ba abin da ya dace da su illa ba su hankuri da kuma a ƙara tarbiyyantar da zukatansu da tarbiyya irin wannan ta ƙiyamun laili. A sauran abubuwa da suke haɗuwa da su na abokan gaba, to su yi makami da makami na hankuri, su ci gaba da hankuri kayan su samu ƙarfi na ƙaro ƙarfin imani da ƙarfi na makamai da kuma ƙarfi na yawan jama'a. Sai Allah ya umarce shi da cewa su yi hankuri. Wazarni.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wazarni, kuma ka banni, ai uturukni, ka banni, wal mukazzibina, da masu ƙaryatawa. Adafun shi wal mukazzibina adafina alal maf'uli, ga maf'uli, aw maf'ulun ma'ahu, ko kuma wal mukazzibina ya zama maf'ulun ma'ahu. Wal ma'ana, abin da an ma'ana, ana kafi kahum, ni zan isan maka gare su. Su wane ne wal mukazzibina? Wahum sanadidu Quraish, su ne shugabannin Qurayshawa. A cikin wannan shi ma akwai girmamawa da ƙara ɗaukakawa ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi sallama da ya ce wa zarni wal mukazzibina, waɗanda suke ƙaryata ka, kar ka ɗauki matakin kai karama, ka banni da su. Wato Allah shi zai mai faɗa, shi zai ɗauko mai fansa gare su, kai ba sai ka yi komi, banni da su. A ulin na'amati, waɗanda ke ma'abuta wadata, ai a tana'un, waɗanda aka ni'imta ma da nau'uka na ni'ima, maimakon sai godiya ga ni'imomin da aka yi masu, sai zan suka butulce ga ni'imomin da Allah ya musu. Wa mahilhum, ka jinkirta masu, kalilan, ɗan lokaci kankani, mina zamanin zamani, ka ɗan jinkirta masu, wato gwargwadon sadda za ka barin garin Makka. In ka hita ta wannan lokaci za su haɗu da azaba wadda a gamamma. Shine lokacin da manzon Allah ya hita daga garin Makka, Allah saukan mu mutanen Makka da shekaru na hwari, wanda suka shiga cikin hwari, Allah ɗauke ruwan sama ya hana ƙasa ta fitar da tsiri, suka shiga cikin wannan wajen tsawon shekara 7. Sannan Azaba wadda ya zamanto ake ɓantatta shine waɗannan shugabanni na Ƙuraishawa su mutum 70 an ka kashe su a wajen yaƙin Badar, wato bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake daga cikin waɗannan mutane 70 waɗanda shugabannin kafirci akwai Abu Jahal, wanda manzon Allah ke Fir'auna na wannan al'umma. To yana cikin jerin waɗanda an ka halakat. Allah ya ce ka banni da su, wa mahilhum qalila, inna ladaina.
إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
To bayan wannan azaba da Allah ya wa mutanen Makka a wancan lokaci, an ka saukan masu da bala'i na fari, kuma an ka zo wajen yaƙin Badar an ka kashe shugabanninsu. Bayan wannan azabar duniya, to akwai kuma wanda ka jira su lahira. Allah ce inna ladaina ankalan, lalle muna da maruruwa, ai quyudan, maruruwa siƙalan masu nauyi, jam'u nikile, shi ankalan jam'i na nikil bi ƙasar nuni, wa jahima, da kuma wuta mai ƙonewa, ai naran muhriqa, wuta mai ƙonewa. Muna da wannan wadda mun kai tanadi ga ire-irensu a ranar da sun ka haɗu da mu. Wa ta'aman, suna da wani abinci, za gussatin, ma'abucin makarewa ga makoshi, a yugassu bihi, wanda ake makare mai cinsa, fil halqi, ga makogaro. Wa huwa zaqum, shine icen zaqumi, aw dari, ko kuma dari, aw gislin, ko kuma gislin, aw shaukun min narin, ko kuma an ce wata kaya ce cikin wuta, la ya kharuju wa la yanzilu, kargamewa yake ga makoshi, shi bai hituwa sannan kuma bai sauka cikin ciki. To suna da wannan abinci bayan ita azaba wuta. Allah ka tsare mu daga azaba. Wa azaban alima, da kuma azaba mai radadi, ay mu'liman, azaba mai radadi, ziyadatan alama zikira, ƙari bisa ga abin da an ambata na azaba. Allah ya tanadin wannan liman kazzaban nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ga duk wanda ya karyatar da annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da Allah ya aiko shi da shi na Alqur'ani, ya ce masa bokanci ne, ko ya ce waƙa ne, ko ya ce shi mahaukaci ne. Allah ya masa tanadin wannan. Na'am.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
To kamar mai tambaya ya tambaya ne, wannan azaba da aka ce an yi tanadi ta wuta da abinci wanda yake mai makare makogaro da kuma azaba mai raɗaɗi, a yaushe ne za a yi ta? Sai Allah ya ce yawma tarjuful ardu, ranar da ƙasa take girgizawa, wal jibalu, da duwatsu. Ranar da ƙasa za ta girgiza, wato ranar alkiyama kenan. Kamar yadda Allah ce a wata sura, idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa wadda ta dace da ita. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da dukkan abin da ke cikinsa na masu nauyaya, wato kamar matacci da a cikin kaburbura da dukkan wasu ma'adinai da a cikin ƙasa, duk ƙasa za ta tonike su gab da alkiyama, duk a hirkai da su. Wa qala al insanu ma laha, sadda ƙasa take yin wannan, sai kafiri ya ce me ya samu ƙasa take yin wannan abubuwa? To shine Allah ke magana azabar da za ta samu kafirai, za ta same su ne ranar da ƙasa take girgizawa. Haka nan duwatsun da muke gani masu tsawo manya-manya, masu tsauri, masu kauri, su ma za su girgiza su face daga inda suke. Wa kanatil jibalu, duwatsu suka zama kasiban, rerai, ay ramlan, rerai, mushtami'a, mai taruwa, mahila, mai malala, ai sa'ila, mai malala, ba da ijtima'i, bayan ya taru. Wa huwa, shi mahila, min hala yahilu, wa asluhu, asalinsa mahayul. Istasqalat ad-dammatu alal ya, sai damma ta yi nauyi ga ya, fa nukila ila al, sai aka shirantar da ita zuwa ha'u. Wa huzifatil wawu, aka shahe wawu sani sakinaini, ta biyu din wato ɗauraru, li ziyadatiha. Wa qudibat ad-dammatu, sai aka canza abin nan damma din Kasara ta koma kasara ne mujanasatil ya, saboda a kusanta ta game da ya'un, sai an ka ce mahila. An ce a wannan rana ta alkiyama, duwatsu waɗanda kake gani manya-manya, Allah zai facce su daga cikin ƙasa ya niƙe su, su kuma da kaggarerai wanda yake mahila mai malala. Abin da ke ce ma mahila, irin rairai in ka zo wanda za ka taka da ƙafarka, in ka taka sai ƙafar ta shige, ya darje nan, ya darje nan. To shi ake ce mahila. Ko wanda in ka tallabo can ƙasa da hannunka zai darje duk ya wanke ko ina. To haka duwatsu za su koma, duk tsaurinsu da girmansu da ka sani, to haka za su koma. Wannan yana nuna mana rana ce mai ban tsoro, rana ce mai ban hirgita. Ba wanda yake kuɓuta ga sharrin wannan yini sai wanda ya zo ma Allah da imani ingantacce da ayyuka na gari. Allah azurta mu da zuwa da wannan.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
To a nan kuma sai Allah madaukin sarki, bayan da ya ƙare bayanin abubuwan da ya tanadi na musiba da azaba da maruruwa a ranar alkiyama ga wanda sun ka kafirce, sai jiwo yana ba da bayani game da saƙon da ya aika zuwa ga Fir'auna a tagiyatul jabbar. Ya aika masa Annabi Musa, amma Fir'auna bai yi imani ba. Daga ƙarshe Allah ya halaka shi. Wannan don ya zama tasliya, sace zuciya da ban hankuri ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama akan abin da ya kasance yana haɗuwa da shi na izgilanci da ƙaryatawa daga ainihin mutanensa, cewa ya Muhammad, ka yi haƙuri, Allah zai taimake ka, domin ba kai ne manzo na farko ba, an yi manzanni da dama kafin kai. Allah ya ba su nasara, ya taimake su akan kafiran zamaninsu. To kai ma za mu taimake ka. Ga kissa Annabi Musa nan tare da Fir'auna, kaji kaji abin da ya faru. Allah ce, inna arsalna ilaikum, lalle mun aiko zuwa gare ku, ya ahala Makka, ya ku mutanen Makka. Su ne farko waɗanda Allah ya aiko, domin annabi balarabe ne cikin jinsinsu. Rasulan, mun aiko muku da manzo, huwa Muhammadun, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shahidan alaikum, ya zama mai shaida a gare ku, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, bima yasduru minkum, ga duk abin da ya faru daga gare ku, min al-isyan, na sabo. Duk abin da kun kai na sabon Allah da kafircin da kun kai, to manzon Allah zai yi shaida gare ku. Kama arsalna, kamar yadda muka aiko, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, rasulan, da manzo, huwa Musa, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fa asa Fir'aunu rasula, sai Fir'auna ya saba ma manzon da aka aiko masa, shine Annabi Musa. Fa akhadnahu, Allah ce sai muka kama Fir'auna, akhzan, riƙo, wabila, mai tsanani, ai shadidan, mun ka kama shi kamun wanda yake mai tsanani. Allah ya kawo, ya keɓance waɗannan manzanni guda biyu da ambato, ya ambaci Annabi Musa da Harun a cikin maganar da yake game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. Wannan saboda Annabi Musa, a Fir'auna ya rena, ya walakantar da matsayin Annabi Musa, saboda zama na ya tashi a hannunsa, ya tashi gidansa, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, shi da mahaifiyarsa. Har inda yake cewa, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace ashe ba mu muka yi renonka kana ɗan ƙaramin yaro ba? A kana ɗan ƙaramin yaro muka yi renonka, muka ciyar da kai, muka rene ka, ka aikata abin da ka aikata na kashe Baƙibɗe da ka yi. Yanzu kai kana cikin wanda za su kafirce min cewa ni ba Allah nike ba. Shikenan sai Annabi Musa ya ce ma fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
Lokacin da na aikata waɗannan abubuwa ba ni da saƙo, ba ni da shari'a daga wurin Allah, Allah bai bani shari'a ba. Fa farartu minkum lamma khiftukum, sai ni gudu, ni hijira, ni baku lokacin ni ji tsoronku. Fa wahaba li rabbi hukuman waja'alani minal mursalin. Sai Allah ya bani hukunci, shari'a, ya sanya ni cikin manzanni. Abinda Annabi Musa ya ce ma Fir'auna kenan. Kamar yadda su ma Qurayshawa sun rena matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ganin an haihe shi yana yaro a cikinsu, sannan kuma ya tashi maraya, bai tarar da mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa ba. Ya tashi ne a ƙarƙashin renon kakansa Abdulmuttalib, daga baya kuma ya koma wajen baffansa Abu Talib. To sai suka rena shi, suka ga ba kowa ba ne. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana wannan kissa don ya nuna irin gaugawa kamun da Allah yake yi ga waɗanda suka yi izgili da ayoyinsa, ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce Fir'auna ya saba ma manzo, sai muka kama shi kamu mai tsanani. Wannan kamun da Allah ya masa shi ne wanda Allah ya gaya muna a cikin surori daban-daban, inda Allah ya nutsar da shi a cikin ruwa, shi da ainihin mutanensa mabiyansa. Allah ya halaka su gaba ɗaya saboda ba su yi imani ba.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا.
Fa kaifa tattaquna, ta yaya za ku kiyaye kawunanku, in kafartum, in kun ka kafirce, fi duniya, nan duniya, yaya za ku kiyaye yauman, azabar yini? Maf'ulu tattaquna, shi yauman ɗin nan zai zama maf'uli na tattaquna. Ai azabahu, yaya za ku kiyaye kanku daga azabar yini? Ai bi ayi hisnin tatahassanuna, da wani birni ne kuke kare kanku, min azabi yaumin, daga azabar yini, wanda wannan yinin ya ja'alul wildana, yana sanya 'yan yara shi ba su koma masu hurhura. Jam'u ashyab, shi shiba jam'i ne na ashyab. An ce yana sa yara hurhura lishiddati hauli, saboda tsananin tsoronsa. Wa huwa yawmul qiyama, shine ne alqiyama. Wal aslu, abin da asali, fi shine shiba, ga asalin shin din na shiba, ad-damm, damma gare ta. Wa kusirat, ai mata kasara ne, limujanasati ya, saboda ta zama kusa ga ya. Wa yuqalu fil yawmi shadid, ana cewa ga yini mai tsanani a ce yawmun yashibu nawasil adfal, wa huwa majazun. Wa yajuzu an yakuna al-murad fil aya al-haqiqa, ko kuma yana yiwuwa ya zama haƙiƙanin, wato abin da ke cikin aya ana nihin haƙiƙanin hurhurat. Shi yinin in ya kama, to ƙaramin yaro yana kama da hurhura saboda firgitarsa, yana ya ɗauka haka. Wato ya zan ba majazi ba ne. An ka ɗauki ma'ana ta farko, an ɗauke shi kamar majazi, wato saboda tsananin firgitar wannan yinin yana kusa ya sa yaro ya hurhura. To kuma yana ɗauka haƙiƙaninsa, ya zan yaron ɗin zai yi hurhura saboda firgitar wannan yinin. To in haka ne, ya ce to kenan sai wannan ya zama zai faru ne kafin ƙarewar duniya, yini na ƙarshe ga ƙarewar rayuwar duniya. To a wannan rana ne a yinin zai kasance a lokacin da aka yi busa alƙiyama, kafin mutane su hito su bar duniya. To a wannan lokacin ne wanda ƙaramin yaro kansa zai kama da hurhura saboda firgitar wannan yinin. Wallahu ta'ala alam. As-sama'u, sama, munfatirun, mai tsagewa ce. Ai zatu infiɗarin, ma'abuciyar tsagewa ce, ai Inshiqaq, ma'abuciyar tsagewa ce, bihi, saboda wannan yinin. Ai bi zalikal yaumi, saboda wannan yinin na alkiyama, li shiddatihi, saboda tsananinsa. Kana wa'aduhu, alƙawalin Allah ya zama, ta'ala madaukin sarki, bi maji'i zalikal yawm, game da zuwa wannan yinin. Wannan alƙawalin da Allah ya ce alkiyama za ta zo, maf'ula, abin aikatawa na. Ai huwa ka'inun la mahala.
Wannan yinin na alkiyama zai zo ko kokanto babu wannan, da anna Allah la yukhliful mi'ad, domin Allah bai saba alkawali. Tunda yayi alkawali to babu makawa zai zo, ko da kuna ganin abin yana da nisa. Domin duk abin da an ce gashi na yana tahi, to kamar ya zo ko bin tsawonsa. Inna hadhi.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hadhihi, lalle wannan surar gaba ɗayanta, yanzu inna hadhihi yana koma ga ita surar gaba ɗaya, wato cewa lalle ita wannan sura, ko kuma a ce inna hazihi, wannan wa'azi da an kai na magana ranar alkiyama da abubuwan da ke tattare a cikin wannan yinin na tsorace-tsorace, to taskira tunatarwa ce, ai izatun wa'azi ne lil khalqi, ga dukkan halitta gaba ɗaya. Ana masu wa'azi don su tsawatu, su daina ayyuka waɗanda suke ba su da kyawu, su rungumi ayyuka na addini da bautar Allah. Wannan shi yasa Allah ya kawo wannan. Faman sha'a, wanda ya ga dama, babu tilastawa, ittakhadha ila rabbi sabila, sai riƙe hanya zuwa ga ubangijinsa, sai kama hanya, ai tariqan, ya kama hanya bil imani, ta hanyar imani, wa ta'ati, da kuma biyayya ga Allah. Wanda ya ga dama sai kama wannan. Na'am.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Na'am. To yanzu sura za ta dawo zuwa ga bayanin abin da ta fara da shi. Sura ta fara da cewa ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. To kuma da shi ne sura za ta kammalawa. An ce malamai sun ambata cewa tsakanin farkon sura ɗin zakkuwa nan ne, wato kahin shiga wannan aya, a daban ya sauka, ba duk gaba ɗaya sura ta taho gaba ɗaya ba. Ita wannan aya daga baya ta zo, shi yasa can farkon sura muka yi magana saɓanin malamai, aka ce sura ta sauka ne Makka, an ka ce banda inna rabbaka ya alamu, an ka ce fa madani. To mun ka ɗauki cewa ta sauka ne Madina, sai malamai suka ce tsakanin saukar farkon sura ɗin kawowa farkon tashi wannan aya akwai shekara wajen 10 tsakani. Saboda wannan aya ta zo ta ƙarshe sai ta shahe wancan hukunci na tsayuwar dare, wancan da Allah ya ce wajibi ne ga Annabi sallallahu alaihi sallama, wajibi ne ga al'ummarsa. To sai Allah ya shahe wannan wajibci da wannan aya da za mu karanta. Idan kuma aka ɗauke shi akan maganar malaman da ce a dukkan ta ta sauka ne Makka, sai ya zama abin da tsakanin Ita farkon sura da wannan bai wuce shekara guda ba, ko kuma wata 16. Wato kenan shekara ɗaya da ɗan wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu da shi da al'ummarsa suna tahajjud, wato suna ƙiyamun laili kamar yadda Allah ya umarni. Har ya zama an ce sahabbai sun kasu gida biyu. Wasu sun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen ƙiyamun laili ɗinsa na tsayuwa kashi 1 bisa 3 na dare, ko kuma kashi 2 cikin 3 na dare, ko kuma rabin dare. Wasu kuma daga ciki sai suka ga lissafin yana da wuya gare su, sai sun ka tsayi daren gaba ɗaya, wato ba su rage komi ba. To sun tsayi wajen shekara ɗaya da watanni suna wannan ƙiyamun laili, har sai da ƙafafunsu sun ka kumbure saboda tsawon tsayuwa da suke a cikin sallah. To da wannan abin ya yi nauyi, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala saukar da wannan aya ta ƙarshe, wadda ta shahe wancan hukuncin na farko na cewa ƙiyamun laili ta zama wajibi. To an shahe shi, yanzu tana nan ta koma matsayin sunna mustahabbiya. Abin da shahe ta shine salloli biyar da Allah saukar. Dan farko babu waɗannan salloli ɗin, waɗanda sallolin guda biyar. To sai sun ka shahe wancan. Salloli biyar sun ka zan su a farilla, amma wacin ƙiyamun laili har yanzu wanda ya ga dama yana da dama ya tashi cikin dare, ya rayar da dare, ko da raka'a biyu, ko da raka'a huɗu, ko fiye da haka, gwargwadon abin da sauka gare shi. Amma dai zaman shi akan wajabci wannan ya Allah ya kawar da shi. Za mu kuma ji dalilin da ya sa Allah ya shahe wannan hukunci ɗin, saboda la'akari da waɗansu dalilai. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙiyamun laili tana nan har yanzu wajibi gare shi, ba ɗauke masa ba. Shi yasa can cikin Suratul Isra ya ce, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." A cikin dare ka tsayu ka rasa bacci da shi, da karanta Qur'ani cikin sallah, wannan ƙari ne gare ka, kai wani ƙarin doka ne bisa ga al'ummarka. To shine Allah ya ce, "Inna rabbaka," lalle Ubangijinka, "ya'lamu," ya san, "annaka," kai, "taqumu," kana tsayuwa, "adana min sulusayil laili," ƙasa daga kashi biyu na dare. Wato kenan yana tsayuwa a ƙasa ga kashi biyu cikin uku na dare, Allah ya san da haka. Wa nisfahu, kuma ya san kana tsayuwa rabinsa, wa sulusahu, da kuma sulusin dare. Bil jarri, an karanta da jarra. Wato, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil laili wa nisfihi wa thuluthihi," an karanta da wannan. Sai zama adafun ala sulusai. An karanta da kasara ya zama adafi ga sulusai kenan, wanda an kai majarra da min. Wa bin nasbi, an karanta da nasba, wa nisfahu wa thuluthahu. Adafun ala adana, sai zama adafi ga adana. Wa qiyamuhu kazalika, tsayuwar da Annabi yake yi haka. Nahwa ma umira bihi, daidai ne da yadda aka umurce shi da shi a wala sura, can farkon sura. Shine tsayuwar da yake yi. Wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, da wasu jama'a daga waɗanda suke tare da kai, shi ma adafun ala damiri taqumu, adafi ne ga damirin taqumu. Wa jaza min ghairi ta'kidin lil fasli. Wa qiyamu da'ifatin min ashabi kazalika, tsayuwar wasu jama'a daga sahabbansa akan haka, litta'assi bihi, don su yi koyi da shi. Wa minhum, daga cikin su, man kana la yadri kam salla min al-layli, wani sallar ɗaya ka bai san ma ko nawa ya sallata ba, da ya raka'a biyu sai ya sallame. Wa kam baqiya minhu, bai san me ya rage cikin daren ba. Fa kana yaqumu al-layla kullahu, yana tsayuwa dare duka, ihtiyadan, don kewayewa. Fa qamu, sun tsayu suna sallah, hatta fatahat aqdamuhum sanatan. Wato sun tsayu suna sallah har sai da ƙafafunsu sun kai kumburi har tsawon shekara guda, au ƙasar ko da shekara guda. Fa khuffifa anhum, sai Allah ya sauƙaƙa musu wannan nauyin. Qala ta'ala, Allah ya ce, "Wallahu yuqaddiru al-laila," Allah shine yake lissafa dare, shine san adadin tsawon dare, wan nahara da yini. Allah shine yake shirya shi. Alima, Allah ya sani, an ɗin nan mukhaffafa min as-saqila wasmuha mahzufun.
Ai annahu, yadda lamari yake, lan tuhsuhu, ba za ku iya lissahe shi ba. Ai allaila, dare, litaqumu, don ku tsayu, fi ma yajibul qiyamu fihi, ga abin da tsayuwa ke wajaba a cikinsa, to ba za ku iya lissahe wannan ba, illa bi qiyami jami'i, sai tsayuwa dukansa. Wa zalika, wannan kuma yashuqqu alaikum, yana da wuya gare ku a ci ku tsayi dare duka. Fataba alaikum, to Allah ya dawo da ku ga shari'a mai sauƙi. Ay raja'a bikum ila takhfifi, Allah ya dawo da ku ga sauƙi, shari'a mai sauƙi. Yanzu kam faqra'u, ku karanta ma tayassara min alqur'ani, abin da ya sauƙaƙa na Qur'ani, ma'ana ku yi sallah wadda ta sauƙaƙa. An kira sallah na, aka kira ta karatun Qur'ani. Saboda mi? Domin a cikin sallah akwai karatun Qur'ani. Wannan shine abin da ake ce ma an yi itlaqin juz'u alal kulli, wannan bisa ga wato majazin mursal kenan. Ai fi sala, cikin sallah, bi an tusallu ma tayassara, ku sallaci abin da ya sauƙaƙa. Alima, Allah ya san, an sayakunu minkum marda. To ga dalilin da yasa Allah ya sauƙaƙa abin, an ka ɗauke fallancin qiyamul laili. Allah ya sani daga cikin ku an san za a samu marasa lahiya. Kaga mara lahiya yana da wahala ya tsayuwar dare saboda rashin lahiya. Wa akharuna, sannan waɗansu daga cikin ku, yadribuna fil ardi, suna tahiya cikin ƙasa, ay yusafiruna, suna tahiya, yabtaguna, suna nema, min fadlillahi, daga falalar Allah, ay yatlubuna, suna nema, min rizqihi, daga arzikinsa, bit tijara, suna fatauci, wa gairiha, da waninsa. To kun ga wanda ya tafi wajen kasuwanci tsawon yini ne ya dawo da daddare, a ce in dare ya yi kuma ya sake tsayuwa, to yana da wahala gare shi. Wa akharuna, kashi na uku, waɗansu kuma, yuqatiluna, suna yaƙi, fi sabilillahi, zuwa wato a cikin hanyar Allah, su ne mayaƙa kenan. Wa kullum min al-firaqi thalatha, duk waɗannan ƙungiyoyin guda uku, marasa lafiya da 'yan kasuwa da masu zuwa jihadi, yashuqqu alaihim ma zukira, abin da aka ambata yana da wahala gare su, fi qiyamil layli, ga tsayuwar dare. Fa khuffifa anhu, sai an ka sauƙaƙa musu, bi qiyami ma tayassara minhu, tsayuwar abin da ya sauƙaƙa gare shi. Thumma nusikha, sannan an ka shahe wajabcin, bi salawatil khams, salloli guda biyar. Wannan shine abin da malamai suka nuna muhimmancin kasuwanci a cikin shari'ar musulunci. Aka ce a nan Allah ya daidaita cikin wagga aya da waɗanda sun ka tafi jihadi da waɗanda 'yan kasuwa masu neman dukiya ta halal don su ciyar da kansu da iyalansu. Allah ya nuna daidai da daidai suke da wanda ya tafi jihadi da wanda ya kasuwanci. To sai ce isharatin ila anna kasbal mal bi manzilatil jihad, don nuni ga cewa wato abin nan neman dukiya yana matsayin jihadi. To la'akari da lokacin ya riga ya yi, ina jin mu tsaya nan, sauran bayani insha Allah gobe sai mu ci gaba da inda muka kwana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.